Shagalin da za ki shiga, duk shagalin da za ka shiga, kai ƙoƙari iyalanka suna da lokacinka, ki ƙoƙari mijinki da 'ya'yanki suna da lokacinki. Duk inda za a je a kawo. Zan faɗa muku matan abokinmu a garin nan saboda ku ɗauki darasi a rayuwarta. Ummi, Allah ka jigan Ummi da rahama, Allah ka gafarta ma Ummi, Allah ka sa kabarinta dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Mahaifinta babban mutum ne a garin nan, na faɗe shi wallahi ɗin nan ko ba ku san shi ba kun taɓa jin sunan shi. Allah ya jarabe ta da rashin lafiya. Mijinta abokinmu ne, ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi sosai. Ya ɗauke ta Egypt, ina ne, India, aka yi ta yi. Ciwo fa ya kai inda ya kai. ‘Ya'yanta lokacin suna shekara tsakanin 9 zuwa ɗan sha kaɗan haka. Ta kira shi, ta ce da shi, wane? Ya ce na'am. Ta ce zan roƙe ka alfarma guda ɗaya. Ya ce Allah ya sa zan iya. Ta ce don Allah ka nemo wata mace tsayayya ka auro ta gidan nan. Kun ji abin bambara kwai ko? Wai raƙumi a kabat. Wallahi abin da ta faɗa ke. Ta ce don Allah ka auro wata mace tsayayya ɗalibar ilimi ta zauna a gidan nan. Ya ce me yasa? Ta ce yawwa. Ta ce ‘ya'yan nan kaga wane shekara kaza, wance shekara kaza, wane, ‘ya'yanta uku lokacin. Ta ce kaga suna buƙatar mace da za ta iya tsawatar musu, saboda yanzu suna buƙatar tsawatarwa da ja a jika a wannan shekarun ƙiriniyar nasu. Kuma duk wanda ya san tarbiyya ya sani, in kana da yaro a gida da ke tsakanin shekara 7 zuwa 9, ya fi kowa yawan tambaya a gidan. Ya fi kowa yawan tambaya a gidan. Kuma za ka da ɓarna, sannan duk tambayoyin shi galibi za ka ga suna shafan mu'amala ne. Mu'amala ne za ka ga duk ta kusan tambayan da yaro zai ma idan shekara 7 ne zuwa sama kaɗan, za ka ji mu'amala ne. In kuna da yara ku gwada ku gani. Kun ma fi ni sani ai ku da kuke rainansu. To shi ne sai ce mata, ya ce gaskiya wannan abin da kika nema ba zai yiwu ba. Ta ce na haɗa ka da Allah, ya ce ni ma na haɗa ki da Allah, ki yi haƙuri. Za mu kai ta makabarta ne muke wannan magana ni da shi a cikin mota, tana za mu kai ta kabari. Ta rasu, ta rasu. Na ce me yasa? Ya ce malam, yawwa. Sai ta ce mishi abu na biyu kuma, wallahi na san kana cutuwa a rashi na, haƙuri kake. Ita kaɗai ce mata ce. Sai ya ce mata wallahi gaskiya ne, amma wancan abin da kika nema ba zan yi ba. Ta ce me yasa? Ya ce saboda darajanki a wurina ya wuce wannan. Na ce mai to me yasa? Ya ce malam, ni yanzu na ma kasa gane wanda za ta aure ni ba saboda kuɗi ba. Ya ce ni na kasa gane. Ya ce akwai matar da yawa a turo su, turo su da kansu. Ya ce amma ni na san kuɗi na suke hari. Ni kuma abin da ta yi mun a duniya, duk wanda zai sa ta a cikin damuwa a yanayin rashin lafiyanta, wallahi ba zan so wannan mutumin ba. Ya ce saboda na yi imani ba abin hannuna ita take so ba. Ya ce wallahi ba zai yi ba, ta yi haƙuri. Sai hadda ta rasu ne sannan sai ƙara aure. Har ta rasu bai ƙara aure ba. Wannan wafa'i ne mai kyau, wannan halasci ne mai kyau. Ran da za ta rasu mama, ana gobe za ta rasu, tana gidan mahaifinta, ta ce don Allah a kai ta ɗakinta, tana so ne ta mutu a ɗakin mijinta. Wallahi aka ta faɗa. Ta ce don Allah duk yanda jikin ne yake a lallaɓa a kai ta, tana jin ana kiran sunanta kuma tana ganin in ta amsa za ta tafi. Wallahi haka ta faɗi. Da aka kai ta lokacin Malam Muhammad Bello Al'adamawi yana raye. Ta ce don Allah a faɗa ma ɗaliban sunna, ɗaliban ilimi, ga amanan gawanta a hannunsu. Duk wani abu da aka san bidi'a ne, don Allah, don san annabi, kar a yi mata akan gawanta. Kuma ta karanta a cikin Ahkamul Jana'iz, ta ga ba a so a ɗauki gawa akan makaran da wuta ya taɓa shi, kamar na ƙarfe da aka yi walda. Ta ce a nemi makara na gwangwala a ɗauki gawanta a ciki. Tana da littafai da yawa na addini, mahaifinta yana da kuɗi sosai. Kai bari in taƙaice muku, ɗiyar marigayi Jamil Yogurt ne. Kun ko san shi ko? Kun san alkhairin shi ko? Kun san darajan shi ko? Kun san gudunmuwan da ya ba musulmi da musulunci ko? To diyarsa ce, shi ma ya rasu, Allah ka ji kanshi da rahama. Kuna ji wannan magana? Ƙarshe ƙarshe ta rasu. Da ta rasu ta ce a gaya ma Malam Muhammad Bello Al'adamawi ga gawanta na hannunsa da sauran ɗaliban ilimi. Nawa a ciki muka ɗauki gawanta, saboda ta ce kar a sa ta akan abin da wuta ya taɓa.
Santa kafet ta siya sabo, ta ce to a yi amfani da shi. Haka muka yi amfani da santa kafet ɗinta, muka ɗauke ta muka kai ta Bashamar bayan an mata sallah. Ni ko irin mutanen da na gani akan gawanta, ni ma Allah ka ban irinsu. Wallahi mace ce, amma tabbas mutanen kirki sun halarta. So nagarta kenan, kuma ta amfanin tarbiyya kenan.